Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tambaye mu daga ƙarfe 4:30 na yamma zuwa ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4 na yamma. Ga masu buƙatar magani, ga WhatsApp nan, sai ku tuntuɓe mu duk abin da kuke so ku yi magana. Duk inda muke a duniya, mun gaya muku za mu yi serving don ku insha Allah. Duk inda mutum yake a duniya, inda ya tuntuɓe mu ta WhatsApp yana buƙatar abin da muke, abin zai ishe shi in Allah yarda. Magana ne akan sanyi na ƙashi, sanyin ƙashi, musamman sanyi da yake fitowa daga kuɓi nan, kwankwaso, kwiɓi ta wajen ciki, kwiɓinka nan yana ciwo, ka ji wani abu yana ciwo ko yana yawo. To wannan ciwon shine za ga ya zo ya riƙe gwiwoyi, sai ka ga ya sauka a can tafin kafa. Masu fama da wannan matsalar, albasa za a samu, he a yanka ta ta yi faɗi, a yayyanka ta. Idan an yayyanka ta ta yi faɗi, sai ka samu tafin ƙafarka nan, cikin tafin ƙafarka, sai ka sa albasar, ka yanka ta, a yanka ta ta yi faɗi, misali ƙwallon, sai ka tsaga, ka tsaga ta kamar uku ko huɗu, sai ka ɗauki guda ɗaya ka sa a nan tsakiyar tafin ƙafarka, sai ka sa ɗaya a gaban ƙafarka wajen yatsu, sai ka samu safa ka sa, sai ka kwanta. In za ka kwanta, ka yi haka kwana 14 a jere kullum, sai ka yi haka in za ka kwanta. Ɗanyen albasa, ɗanyar albasa, ka ga abin da zai faru, ka ga yadda ƙashinka zai yi wannan sanyi na ƙashi, ka ga yadda za ka riƙa fitsarar da shi, ka riƙa kallon fitsarinka in za ka yi. Kun ga dai abu ne mara wahala. Mu dai fatan mu Allah shi ba ku ikon yi. Sanyin ƙashi da sanyin fata, a ɗauki albasa a raba ta huɗu, yar babba, a sa a tsakiyar tafin ƙafa da wajen yatsu, a sa su haka da faɗinsu, sai a samu safa wadda za ta kama, sai ta matse, ka sa safar duka ƙafafuwanka, sai ka kwanta. Kai sati 2, kwana 14 kana haka, ka riƙa ganin fitsarinka. In za ka yi fitsari, ka je ga fitsarinka. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da 'yan uwanku su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.